Bismillahir Rahmanir Rahim. Zinat kashi na 17. Ci gaba ta yi. Amma ban ƙi ta bakinka ba Muƙaddas, ban san uzurinka ba. Kuma amma Zee ba za ta ji daɗin aurenka ba, ta wani ɓangaren ma kuma ka duba fa yadda kake ƙarami, a ce ka fara yin mata biyu tun yanzu. Allah ya sanya alheri, zan faɗa ma umminka, sannan Abba ma sai a masa magana. Tun da aka faɗa ma Ummi maganar auren Muƙaddas take ta sirfa faɗa. Wannan ai zancen banza ne, ya san ba zai iya jiran yarinyar mutane ba ya furta mata kalmar su? Eh, ai ko kunyan Hassan ya jima. Alhaji Ibrahim ya saurin dakatar da ita. Haba Hadiza, kullum matsalar mata kenan. Yanzu Muƙaddas ko mata huɗu ya ce zai aura a rana? Na ga ba laifi ba ne, tunda yana da rufin asiri da zai ciyar da su. Balle ma baki san uzurinsa ba na yin auren. Don Allah ki yi haƙuri. Ummu ta yi shiru ranta a ɓace don sam gani take yi ba a kyauta wa wannan al'amarin ba. Ba ta ma san dalilin da ya sa ba ta san auren nan ba. Ba ta san auren kwata-kwata. Tun kan ma ta san wace ce matar da Muƙaddas ɗin zai aura. Hassan ne cike da ɓacin rai yake ta zagaye a falonsa. Matarsa Hibba da ke fama da laulayin ciki na ta ba shi haƙuri. Please honey, ka yi haƙuri, kada ka faɗa ma Zee maganar nan, na san Zee na san Muƙaddas ba ta iya ɓoye soyayyarsa. Ka yi haƙuri don kyautawa kwata-kwata bai yi ba. Kwantar da hankalinka. Kallonta ya yi. Baby, babu abin da ya fi ƙona min rai irin a taɓa min ƙannena, ba na son ganin ɓacin ransu, especially Zina. Tana buƙatar farin ciki. Me yasa Muƙaddas zai yaudare ta bayan irin amincin da ke tsakaninmu? Yarda da shi ne ya sa na amincewa da soyayyarsu. Ashe he was a monster? Hibba ta taso ta rungume mijinta tana kwantar masa da hankali, wanda da ƙyar ta samu ta lallashe sa. Akan kada ya nuna ma Muƙaddas ya ma san maganar aurensa, tunda shi ma bai neme sa ba. Abin duniya ya taru ya mazi yawa, kwata-kwata ta rasa gane kan Muƙaddas ɗinta. Ya daina kula da ita, sam ya daina kiranta, ko a ta masa magana, wani zubin baya amsawa. Me ke faruwa da soyayyarta? Ta tambaye kanta, don gaskiya ba za ta iya haƙurin jure rashinsa ba. Ko karatun kirki ba ta iyawa, saboda tunani da ke ranta. Intisar ta kalle ta. Zee, please ki concentrating akan abin da ya kawo ki, ki cire zancen Muƙaddas ɗin nan a ranki. Shi yasa fa kwata-kwata bana yin soyayya, gudun yaudarar maza, ki yi haƙuri. Ajiyar zuciya ta yi tare da kallon Intisar. Inti, ina son Muƙaddas. I'm trying my possible best na ga na rage tunaninsa. Na kasa, ki taya na addu'a. Kuma yaya Hassan, ina kira na tambaye shi ko lafiya Muƙaddas yake, ce min yake yi lafiya ƙalau, amma gaskiya ina tantama. Daba ta Intisar ta yi cike da tausayin Rumi ɗinta. Come, mu yi addu'a, addu'a ya kamata mu yi, kin ji ko? Ita ce abu mai ƙarfi, komai zai zo da sauƙi, kin ji ko? Oya, ga abinci ki ci, ki daina damuwa don Allah. Wannan kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zee ta faɗa da ƙarfi tare da saurin tashi daga kan gadonta. Intisar da ta shiga bathroom tana shirin watsa ruwa ne, ta fito da sauri tare da faɗin, "Lafiya sis?" Jin salatin da Zee take ta nanatawa. Idanunta suka kaɗa suka yi jajir. Haba, no wonder, ashe Muƙaddas yaudara ta yayi? Intisar ta ce, "Sis, lafiyanki wai?" Miƙa mata waya ta yi tare da faɗin, "Sis, kalli, ashe Muƙaddas ɗina aure zai yi, wai shi ne ya yi posting pre-wedding pic ɗinsa a Facebook." Fashewa ta yi da kuka cike da baƙin ciki da nadamar amince masa, ya yaudare ta. Ya yi wasa da hankalinta, ya ci amanarta. Aminci da ƙauna. Intisar da ranta ya ɓaci, ta zauna kusa da Zee. Zee, na gaya miki duk maza munafukai ne kuma mayaudara ne, kin ki yarda. Ki yi haƙuri, ki share hawayenki, kin ji ko?
Allah zai saka miki, kada ki ƙara zubar da hawayenki don bai cancanci haka ba. Hakuri ta ci gaba da bama Zinatu, wanda da ƙyar ta samu ta yi shiru. Tsanar maza na kuranyowa daga kan zuciyarta. Insha Allah na rabu da Muƙaddas, Intisar. Kiran wayar Bros Hassan ta yi, yana ɗauka ta fashe masa da kuka. Ko bai tambaye ta ba, ya san kukan me take yi. Ita ma ta gani. Yaya Hassan, Muƙaddas ya yaudare ni. He is betrays. Ya yaudare ni. Hakuri ya yi bata, yana lallashinta. Wanda ya samu da ƙyar ta yi shiru, suka yi sallama. Ranar bacci sai ɓarawo ne ya ɗauke Zi. Mrs. Zina, you are among the best students in this faculty. How comes you are not concentrating anymore? Malamin da ke ɗaukar Sizi wani course na Management of Fashion and Creativity ya kira Zina don duk test ɗin da za su yi, no matter what, zai sai ta ci duka. Iya ƙauran Mark sai ya so yi, amma babu yadda zai yi, yarinyar is genius. Kallonsa ta yi tare da faɗin, "I'm sorry, sir." Ci gaba ya yi. Tun da kika zo school ɗin nan, ba ki taɓa cin mark a test ɗina ƙasa da wannan ba. 5/10. Miss Zina. Shiru ta yi yayin da Sir Gios ke ta mata nasiha. Sallamar ta yayi ta tafi. A ran shi yana kudartar. There is something disturbing this girl. This is unlike her. Please, Rumi, for how many times zan ce ki rabu da wannan mutumin? Shi yana can ya yi aure da matarsa, ke kina nan, kina damun kanki saboda shi. Please ki yi haƙuri. Kalli fa har Sajo sai da ya miki magana. Wallahi baki masu Ummi adalci ba. For their own sake, please concentrate on your studies. Kin ji, Zee? Zai ta yi shiru, ta san gaskiya Intisar ke faɗa mata. Amma ya ta iya da ranta. Zuciyarta ta ƙi barin tunanin nan sam. Insha Allah zan yi ƙoƙari na mai da hankali akan karatuna. Na miki alƙawari. Rungume Intisar ta yi ta ci gaba da lallashinta. Ita ma ta gaji da shiru ɗin Zi, don Zi akwai ban dariya sosai, tana da daɗin zama. Yanzu da ta mai da kanta kamar wata maran doluwa. Abin na damunta, kullum sai ta ja ta sun tafi shaƙatawa, amma duk a banza. Wannan kenan. Amarya Mardiya ta tare a gidanta da ke NNPC Quarters a Abuja. Komai na gidan ya yi kyau. Faɗin haɗuwar sama ba ta baki ba ne. Daidai zaman mace ɗaya, kun san yadda quarters yake, amma kayan gidan ne ya fito da tsarin gidan sosai. Kallon Mardiya Muƙaddas ya ce, "Baby, ya kamata mu je Katsina gaida su Abu cikin satin nan gidansu ko?" Mardiya ta ɓata rai, ita fa ta tsani zuwa gidan iyayen miji. Balle da bikin ba ƙaramin tsiya aka kwasa da su ba. Dangin Mardiya iya bariki sun nuna hakan. Ya sa ran Ummi ɓaci, ita dama kwata-kwata ba ta son auren. Yaƙen dole ta yi saboda duk irin mallake Muƙaddas ɗin da ta yi. Da an zo maganar iyayensa yake taka mata birki. Kin yi shiru, baby. Kakalo murmushi ta yi cike da kisa. Allah ya kai mu, sai mu je Friday, in ya so ma dawo ranar Sunday. A haka suka yi ta shira, sannan Mardiya ta fara shafa sa. A ransa ya ce, "An fara kuma." Ranar Friday da wuri Muƙaddas ya dawo aiki, suka kama hanyar Katsina. Fly suka bi, don haka minti 40 ya sada su da Katsina. Direba ɗin su Ummi ya kira ba tare da ɓata lokaci ba, aka zo aka yi parking ɗinsu. Mardiya sai cika take tana batsewa. Ɗakin Ummi suka shiga, lokacin Ummi na kwance ƙasan kafet ɗin ɗakinta tana firfita saboda zafi. Sallama Muƙaddas ya yi, Ummi ta tashi da fara'arta tana faɗin, "Oyoyo, mutumin Abuja." Zama ya yi a ƙasa yayin da Mardiya ta zauna kan sofa ɗin ɗakin Ummi. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Kafar ta sha zobe da anklet, ɗaurin nan ta kafa na ture ka gatsiya. Kasancewar ta mace ce mai gashi, ya saka gashin ta fitowa da ta tifke shi a garin bayanta. Ummi ce ta gama kare mata kallo a ranta, tana ƙara jin tsanarta. Da ƙyar Mardiya ta kalli Ummi tare da faɗin, "Good afternoon." Ummi da ranta ya ɓaci, ta dai daure ta amsa. Kunya kamar ta haɗiye Muƙaddas. Kallon Mardiya yake yi ta gefen ido, Yana mata signal cewa ta sako ƙasa. Lura da ta yi yana kallonta ya sa ta yi shu'umin murmushi don ta san ta kunno Ummi, dama burinta kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 17. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 18 domin jin yacce ta kaya. Ku yi mana haƙuri sakamakon yau mun kawo kaɗan. Hasken Zamani TV. Mun gode. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewar mu a kowane lokaci.